Bayan haka, wannan huɗuba ta mu ta wannan rana mai albarka, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam, huɗuba mu ta ci gaba da bayanin cewa ya ku yan uwa musulmi, ku sani babu abin da ya gudun kwanaki. Kwanuka suna gushewa nan take, zamani na wani zamani na bin wani. Jiya muka yi bankwana da watan Ramadan, kuma ga shi yau muna ƙoƙarin tarban wannan wata mai alfarma. Hakanan duniya take kasancewa, tana jujjuyawa wato cikin gaggawa ta ban mamaki. Za ka ga cewa shekara ta koma kamar wata, hakanan wata ya koma kamar sati, sati ya koma kamar yini. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa al'umma ta duniya baki ɗaya a halin yanzu a cikin wannan lokaci suna ƙoƙarin tarban wani baƙo mai girma, wani baƙo wanda ke mai daraja, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi wani fage ne wanda masu imani ke yin tsera, wani fage ne wanda bayin Allah na gari kowa ke ta yin ƙoƙarin ya ga ya samu abin da ya samu a cikinsa, wani fage ne wanda ake ainihin tsaftace zukata, wani fage ne wanda ake tace wato ayyuka na alkhairi. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa wannan wata na Ramadan wata ne na azumi, wata ne na Alƙur'ani, wata ne na tsayuwar dare, wata ne na kyautatawa, wata ne na alkhairi iri-iri, wata ne kuma na gafara. Ina masu himma, ina masu rigengento, ina masu ƙoƙari, ina bayin Allah na gari, ina masu tsoron Allah, ina masu saɓo, ina masu yawan zunubi, ina masu sakaci, ina waɗanda suka yi kwancinsu? Ku sani ga zamanin tuba ya zo, ga lokacin istighfari ya zo, ga lokacin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo, ga lokacin kariyar zuciya ya zo. Hadisi ya tabbata daga Bukhari da Muslim, wanda Abu Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan watan Ramadana ya shigo, za a buɗe dukkan ƙofofin aljanna, za a kulle dukkan ƙofofi na wuta, kuma za a ainihin ɗaure dukkan wani shaidani na aljani duk inda yake. Ya ku bayin Allah, mu sani wani hadisi ya inganta a cikin Tirmidhi da sanadi ingantacce daga dai Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan rana ta farko ta kama ta watan Ramadan, lalle za a ɗaure shaidannu da kuma masu tsaurin kai daga cikin aljannu, za a kulle dukkan ƙofofin wuta, za a buɗe dukkan ƙofofin aljanna, ba za a rufe ko ɗaya daga cikinsu ba. Sai mai kira daga sama ya kira: ya kai mai nufin alkhairi, yi maza ka yi gaggawa, ya kai mai nufin sharri, taƙaita, tsaya can inda kake. Mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana da wato ‘yanta bayi daga wuta a cikin wannan wato wata mai alfarma a cikin kowane dare. Ya ku bayin Allah, mu sani watan Ramadan gona ce ta lahira. Ha, akwai masu yin noma? Shin ko akwai masu wannan noma? Akwai masu shiga cikin wannan jari? Akwai masu sa himma su sa rabansu a cikin wannan dama da Allah ya ba su? Ya ku bayin Allah, mu sani watan Ramadan, ya ku bayin Allah, watan Ramadan dama ce ga duk mai so ya tuba. Shin ko akwai mai tuba din? Ya ku bayin Allah, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana watan Ramadan wata ne na tabbatarwa, wata ne na tarbiyya, wata ne na saba ma rayuwa da yi ma Allah subhanahu wataala da'a, tabbatar da tsoron Allah da tarbiyyantar da rayuwa akan ɗabi'u na ƙwarai, da tabbatar da rayuwa akan karɓawa kira Allah subhanahu wataala, da saba ma rayuwa akan hankuri da himma. Domin Allah yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani Allah subhanahu wataala ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, ba don komai ba, don ku samu tsoron Allah. Wannan aya ta nuna mana cewa azumi wato dama ce, duk wanda ke yin sa zai ƙara samun natsuwa, zai ƙara samun miƙa wuya, zai ƙara tsoron Allah subhanahu wataala. A cikin azumi, ya ku bayin Allah, akwai kwadaitarwa, akwai kuma kira. Allah subhanahu wataala ya sanya azumi ya zama ainihin rahama, ya kwaɗaitar da mu gare shi don ya zama rahama gare mu, sannan ya zama kira ga wato mawadata don su taimaka wa mabukata. An ce ma Yusuf alaihi salam, ga shi ne sarki na wannan lokacin, duk taskar ƙasa tana ga hannunsa, ya kake zama da yunwa, ga ka akan taskoki ba su da iyaka? Ya ce, ina jin tsoron kada in ƙoshi in manta da wanda yake mayunwaci. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa mafi girman ayyuka a cikin wannan wata mai daraja Wata mai alfarma shine azumi. Yin azumi ɗaya a cikin wannan wata mai alfarma da attafe yana wato za a nisantar da kai daga wutar jahannama, wato nisan tafiyar shekara 70, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumin rana ɗaya a cikin Ramadana. Hadisi ya inganta daga Bukhari da Muslim, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumi saboda Allah, duk wanda ya azumi saboda Allah, Allah zai nisanta fuskarsa daga wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. To ku diba ya ku bayan Allah, yini ɗaya ka yi azumi, to na ga wanda ya yi shekara ya yi wato ainihin azumin wata baki ɗaya na Ramadana ɗin ya azumce shi, kun ga ya ka nisantawa kenan. Ya ku bayan Allah, mu sani yin azumi a cikin Ramadana hanya ce ta zuwa aljanna, kuma ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna. Hadisi ya inganta daga Bukhari da Muslim, wanda Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wata ƙofa, wannan ƙofa ɗin a cikin aljanna tana da wani suna, wannan suna kuma shine Arrayyan. Ba mai shiga cikin wannan ƙofa sai masu azumi a gobe kiyama. Ba wani wanda zai shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Hakiya za a yi a ce ina masu azumi gaba ɗaya, dan wannan ba ƙarya za su zo su shige a ta wannan ƙofa ɗin, sai sun shige sai Allah subhanahu wataala ya rufe ƙofa ɗin, ba kuma wani wanda zai sake shiga. Ya kuma bayan Allah, mu sani azumi da Alƙur'ani suna ceton bayi gobe kiyama. Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi da sanadi ingantacce daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi da Alƙur'ani za su yi ceto gaba gobe kiyama. Su ce ya Ubangiji, wa zai ce haka nan? Wato azumi ya ce ya Ubangiji, ni na hana shi cin abinci, na hana sa kowace irin sha'awa tasa da rana, ya Allah ka bani cetonsa. Sai Allah ya ce na baka cetonsa. Alƙur'ani ya ce ya Ubangiji, na hana sa baccin dare, yana ta muraja'a, yana ta maimaita ni, ka bani cetonsa saboda na hana shi bacci. Allah ce na baka cetonsa. Biyu ɗin nan su Allah subhanahu wataala zai ba ceto. Ya ku bayan Allah, mu sani wata Ramadan wata ne musamman na yafe zunubai, wata ne na kankare miyagun ayyuka. Domin hadisi ya tabbata wanda Imam Muslim ya fitar da shi da Bukhari, daga kuma dai Abu Hurairah har yanzu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci wata Ramadana yana mai imani, bai shirka da Allah, yana mai kwaɗayin lada wajen Allah, to Allah zai gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata baki ɗayansu. Kuma ya koyan uwa, wannan ba ƙaramin falla ba ce. Haka nan Imam Muslim ya rawaito wani hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa Annabi ya ce salloli guda biyar da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadana zuwa Ramadana, duka waɗannan masu kankare zunubai ne a tsakaninsu, muddin an nisanci kaba'ir, muddin an nisanci manya-manyan zunubai. Duk wanda ya zan ya yi sallah biyar zuwa wata biyar, Allah ya yafe mai zunuban a tsakaninsu. Duk wanda ya zan ya yi juma'a irin yau zuwa wata juma'a, duk zunubin da Allah ya yafe in dai ba kaba'ira ba ce. Duk wanda kuma ya zan ya azumci wata Ramadan da imani da kwaɗayin lada, har wani Ramadana ya dawo, Allah ya kankare mai zunubai ne, muddin ya sharaɗi babba ya nisanci manya-manyan zunubai. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa akwai ayyuka wanda aka so bawa ya aikata a cikin kwanaki masu albarka guda 29 ko 30 na watan Ramadan. Ya ku bayan Allah, abin da ya kamata mu ainihin tarbi wannan wata mai daraja na farko shine mu tarbe shi da tuba ta gaskiya, mu tarbe shi da tuba ta tsantsa, tuba wadda ba irin tuban mazuru ba, tuba ta gaskiya, ya zan ka tuba tsakaninka da Allah daga aikata kowane irin sabo, kai nadama akan abin da ka aikata wanda ya gabata na rayuwarka na sabon Allah, kai ma Allah alƙawarin cewa ba za ka sake yadda ka saba masa ba abada. Wannan ita ce tuba ta gaskiya, domin Allah yana cewa wa tubu ila Allah jami'a, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, in kun tuba za ku tsira. Wani waje Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah tuba ta nasuh. Ita ce wannan tuba da muka yi bayani. Allah subhanahu wata'ala yana son bawansa mai tuba, domin Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu yawaita tuba kuma yana son masu tsarki. Ya ka bawan Allah wanda ya kaskantar da sallah Bai yin ta sai sanda ya ga dama. Yi maza koma zuwa ga Allah. Ya kai bawan Allah wanda ya yawaita zunubi, yi maza koma zuwa ga Allah, ga Ramadana nan tahe. Ya kai bawan Allah wanda sako ya mai yawa ya mai katutu, yi maza koma ma Allah subhanahu wataala don ga Ramadana nan tahe. Ya kai bawan Allah, ka sani cewa Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana shimfiɗa hannunsa mai daraja don mai zunubin dare ya tuba. A rana Allah ke shimfiɗa wannan hannun nasa mai daraja, sannan Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana don mai zunubi da dare ya tuba, tun da Allah ya duniya har zuwa ta. Wannan hadisi ne ingantacce daga Imam Muslim wanda Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito. Ya ku yan uwa, mu sani cewa tuba wajiba ce da kowane irin zunubi, kamar yadda malamai suka yi bayani. Idan sako ya zama mai zama shamaki tsakanin bawa da ubangijinsa, to ga wani abu da Allah ya kawo, shine tuba. Amma mu sani cewa ita wannan tuba tana da sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, mutum ya kauce ma wannan zunubin da yake yi. Ba ka yi tuban mata ba, ka ce Allah na tuba, na koma na tuba, kuma sai ka faɗi abu. Wannan ba tuba ba ce. Tubar gaskiya, ka yi nadama, ka yi kuka, ka yi baki ciki akan abin da kai na saban Allah, kuma ba za ka sake yin sa ba. Na sharaɗi na biyu, ya ku bayan Allah, yin nadama. In ka yi zunubi ga Allah subhanahu wataala, ka yi nadama, ba ka ko son ambace shi, ko ambato ne aka yi kana fashewa da kuka, saboda ka san ka taɓa aikata wannan. Ba ka zo ka ba da labarin cewa ai can da mai ɓanna, Allah dai ya yi mana kaza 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 mun kai wannan, baka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ba. Ya ku bayan Allah, sharaɗi na uku shine yin azma, mutum ya yi niyya mai ƙarfi akan cewa wannan zunubin ba shi ba shi har abada, ya riga ya yi bankwaya da shi kuma ya tuba, ya yi nadama. Ya kuma bayan Allah, mu sani cewa idan ya zan akwai sharuɗa wanda suka taratayu da haƙƙin ɗan adam na saɓo ko kuma na zunubi, akwai sharaɗi na huɗu. Wannan sharaɗi na huɗu, wannan tsakani uku da aka ambata tsakaninka da Allah ne. Akwai sharaɗi na huɗu, shine idan ya ga ka zalunci wani ne, idan haƙƙi ne na ɗan adam, ila ka ɗauke masa abu ko kayan masa ko kayan ribarsa ko kayan abu wani bai dace akan ɗan adam ba, to Allah ba ya yi haƙƙin wani, sai ka je wurin wannan da ka ci haƙƙinsa ka roƙa cewa ya yafe maka, ka roƙa cewa ya yafe maka. In ya yafe maka shi kenan, in kuma ya ƙiya, to Allah zai yafe maka. Abin da ake so, ka je ka roƙe sa, wani na yi maka kaza, ka yafe mani. In ya yafe maka shi kenan, ya samu lada, ka samu. In kuma shi ya yi jara'a ya ƙyahewa, to kai kuma insha Allah Allah zai yafe maka. Ya kuma bayan Allah, mu sani hadisi ya inganta daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gitta ayyukan bayi a kowace ranar Alhamis da ranar Litinin. Allah subhanahu wataala yana gafarta ma kowane bawa a cikin wannan ranar wanda ne bai shirka da Allah ba, sai wa mutum biyu. Waɗanda mutane ne guda biyu waɗanda da ke ƙiyayya tsakaninsu, waɗanda ke gaba tsakaninsu, wanda sun ƙima junansu sallama, to wannan kan Allah ya ce ƙara waɗannan guda biyu ba zai yafe musu ba sai sun sulhunta kansu. Saboda haka, ya ku bayan Allah, wanda sai yana da adawa da wani, to lokaci yayi na ya koma ma Allah. Shi wanda ya fi alkhairi, wanda ya fara yi ma wannan sallama, to ya fi alkhairi. Shi ma ta in ya masa ya da alkhairi, amma na farko shi ne ya fi alkhairi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi a wuce kwana uku. Duk wanda ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi aka wuce kwana uku kuma ya bar duniya ya rasu kenan, shi kenan Annabi ya ce wannan ɗan wuta ne, wuta za ta bata gare shi. Allah ya kare. Hadisi ya inganta daga Abu Muslim, daga Imam Muslim, daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga musulmi ya kaurace ma dan uwansa musulmi ya wuce kwana uku, ɗaya ya ga guda ya kaura kansa, wanda shi ma ya kaura kansa. Annabi ce wanda ya fi alkhairi daga cikin su wanda ya juyo ya ma dan uwansa sallama. Ya ku bayan Allah, mu sani dukan ibadodin za mu yi a cikin wannan wata mai alfarma wanda a tafe, Allah ya baya ya karɓar sai mun cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine ikhlasi. Kowace irin ibada dole ne zakayata don Allah. Ibada ba a yanta ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ake cewa wannan ibada ne mai sunan ibada, to ba kan shi ga kowa sai ga Allah. Ba kan shi ga kowa sai ga Allah. Kai don Allah, kana azumin ka ne ba don a ce wani akwai himma ba, ba za a ce wani akwai ƙoƙari ba yake ta raba dukiyarsa, ba za a ce in ka yi don yabo shi kenan za a yabe ka, baka da komai wajen Allah. Ka yi don Allah, ka yi don biyayya ga Allah, ka yi don ɗa'a ga Allah.
Na biyu, duk aikin da za ka yi ya zan ya yi daidai da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi daidai da karantarwa wanda ya zo da shari'a, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin wanda za mu ga wannan wata mai alfarma, ya sa mu cikin wanda za mu gudanar da ibadodi cikin himma da karsashi kuma don shi. Allah, muna roƙonka dukkan fitintunu Allah ka kauce muna, Allah ka muna aminci a cikin jihar Zamfara. Allahumma aminna fi Zamfara, Allahumma aminna fi Zamfara, Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina, Allahumma ayyid bil haqqi imamana wa waliyana wa amirana, Allahumma arzuqhum al-bitanata as-salihah, Allahumma arzuqhum al-bitanata as-salihah, Allahumma arzuqhum al-bitanata as-salihah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ij'al Zamfara rakha'an sakha'an wa sa'ir bilad al-muslimin. Allahumma ij'al wilayat Zamfara wa madinata Gusau sakha'an rakha'a wa sa'ir bilad al-muslimin برحمتك يا ارحم الراحمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.
إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة. إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة، فاغتنم.